'Yar karuwa, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Daga nan kuma duk cikin da Ramlatu za ta samu, tana haife sa yake mutuwa. Kuma duk da saka hannunmu, sai da ta yi yara kusan biyar ko shida ana abu guda. Muna ta ƙulle-ƙullenmu ba mu fasa ba. Daga nan kuma sai ni da Habiba muka ƙara haɗa wani tuggun ba sanin Talatu. Domin tamu ta fi zuwa ɗaya sosai da Habiba. Don wani lokacin zuciyan Talatu akwai rahama. Wannan karan boka muka samu da maganan ciki. Ya faɗa mana dole ɗa ɗaya za a samu daga wajen aljanun. Don haka ko ni ko Habiba wani dole ya haƙura. To sai nan ma ni da Habiba rashin fahimta ya shiga tsakaninmu. Don kowa na son kansa. Dama idan aka ce abu ba na gaskiya ba, dole ba kwanciyar hankali. Sai daga baya bokan ya faɗa mana idan ni ce na riƙe cikin, to 'yar za ta ɓare kuma babu wani cikin. Idan Habiba ne ta yi, za ta iya haife shi har ya girma. Daga lokacin kuma duk abin da zai zama mana cikas za a kawar da shi, mu samu sarauta da gado. Amma fa akwai hatsari, domin idan mace ce za a iya samun matsala da aljanu su janye ta idan ba mu dage ba. Idan kuma namiji ne, wannan da sauƙi, za a san yacce za a yi. Mun ce ya za a yi ya zama namiji abin cikin? Sai ya faɗa mana wannan kuma dole mu haƙura da abin da ciki zai haifar tunda an samu cikin. To shi ne fa Habiba da Rahmatullah suka fara laulayi tare, har suka zo suka haihu rana guda. Habiba ta haifi mace, Rahmatullah ta haifi maza har biyu. Abin ba ƙaramin ciwo ya mana ba, hankalinmu ya tashi, musamman da muka ga yaran suna nan lafiya garau, su ba su mutu ba. Sannan mai martaba ya ƙara saka wa yarinyar sunan Rahmatullah. Sai abu ya ƙara damunmu. Nan muka ci gaba da ƙulle-ƙullenmu, duk da kuwa rashin cikinmu ne da Talatu. Amma mun yi farin cikin da bai kai zuciya ba na haihuwan da Habiba ta yi. Tun da Rahmatullah ta tafi ƙasar Kenya da yaranta, ni na koma wajen boka a kan batun 'yan biyu su mutu a can yadda ba zargi. Amma ya faɗa mini hakan ba zai yiwu ba, dole sai sun dawo. Sun dawo kuma suka kama ciwo. Wannan ma duk cikin aikinmu ne ni da Habiba. Saboda addu'o'in mahaifiyarsu da magunguna abu ya ƙi ci. Don haka na koma na ce a kawar da Rahmatullah su a ƙyale su tukunna. Idan aka gama da mahaifiyar tasu, nasu da sauƙi. Tunda yanzu addu'ar take tasiri a kansu. Sannan aka sa tsana da rashin fahimtar juna a tsakaninta da sarki akan maitan ƙasarsu ya kama 'yan biyu. Amma da yake tana da haƙuri, to ba ta biye wa mai martaba. Da ciwon Rahmatullah da mutuwarta duk bai shige wata guda ba. Kuma kamun wannan sai da boka ya faɗa mini muddin wani al'amari ya samu tangarɗa a gaba, to zan faɗa komai da kaina kuma zan mutu. Amma duk da haka sai da ta mutu hankalinmu ya kwanta. Daga nan kuma muka sa aka ƙara shiga tsakanin mai martaba da yaran. Duk da daman shi ba irin iyaye masu nuna tsantsar ƙaunar yaransu a fili ba ne ba. Don haka yana kula da su komai da komai, amma baya jan su a jiki. Kuma Ramlatu ba ta bambance 'yan biyu da Rahmatullah ƙanwarta. Dukansu take jan su a jiki komai da komai. Bayan wani lokaci sai muka fahimci Rahmatullah ta fara kula wani saurayi. Wajen malamin zauren muka koma, nan kuma ya mana duba, ya sanar mana tabbas akwai rabo a tsakaninta da wannan mutumin. Ko ya za a yi sai rabon nan ya zo duniya. Don haka kawai mu bari ta aure sa. Amma idan ta aure sa, to akwai alkhairi a abin ba kaɗan ba.
Don haka mu kuma ba za mu iya jure ganin alkhairi ya same ta ba. Muka ce ita ma a kashe ta. Ya ce wannan kuma sai mu da shi duka mu mutu. Domin duk wanda muka ga ya mutu ta haka, daman dai su ne silar ajalinsa, kwanansa ya ƙare. Da yake yana fakewa da malinta, to ya san gaskiya, take ta kawai yake yi. Don haka ya faɗa mana dole mu bar lamarin mutuwarta. Muka ce a ɓatar da ita. Wannan ma ya ce ba zai yiwu ba, dole sai da dalili. Muka ce to wane dalili ya kamata? Nan kuma ya ce bai sani ba, kawai mu haƙura, kuma kada mu yarda mu taɓa 'yan biyu. Domin abin da ke jikinsu ma kaɗai ba zai ƙyale mu ba. Sannan za su iya tona mana asiri gaba. Ganin bai mana abin da muke so ba, muka wuce wajen boka. Boka shi ya bamu maslaha akan sanadin barin Ramlatu gida. Domin ya faɗa shi ɗin ma dole sai da dalili za ta bar gidan. Don ita ma kamar mahaifiyarta take, tana riƙo da addini. Duba mana yayi abin da zai zama dalilin barinta. Nan ya ce to a haɗa tarayyarta da wani asirinsu ya tonu. A kore ta akan haka. Nan ma duk inda aka bi babu. Bata yarda da kowane namiji ba, hatta da Ahmad yaron Waziri ba ta sake masa. Da wannan abokin Ahmed ɗin kawai take sakewa, don tana son sa. Gashi ya haɗu da soyayyan ƙuruciya. Dab lokacin bata cika shekara 15 ba ma. Da abin ya ƙi sai kawai aka yanke ta aikata alfashan da wannan abokin Ahmad ɗin. Idan suka aikata da shi, to dole za mu iya samun daman da wani zai yi hakan da ita har a kama su. Domin idan aka kama su da abokin Ahmad ɗin ma, ba komai zai iya aurenta a haka, ko kuwa ya taimake ta. Amma idan wani daban ne, to komai zai tafi yanda ake so. Don haka sai muka shirya komai yanda ya kamata. Boka shi ya bamu abin da za mu yi aiki da shi na gusar da hankalin mutane. Ya ce ba wanda tunaninsa zai kai kan abin da ke faruwa, da kuma abin da zai sa abokin Ahmed ɗin da ita kanta ba mai taɓa sanin wani abu ya shiga tsakaninsu da ɗan uwansa har abada, idan ba faɗa musu aka yi ba. Saboda ko nan gaba ta yi wani auren ko wani abin dai, kada ta yi rayuwa mai daɗi, tunda ta rasa budurcinta ba ta kai wa miji ba. Allah mai ba wa bawansa sa'a, muddin ya roƙa, ko da kuwa ba a kan daidai yake ba. To mu ma Allah ya ba mu sa'a. Domin zuwan abokin Ahmad na ƙarshe, nan muka aiwatar da komai, kuma komai ya tafi daidai. Abokin Ahmad ya kusanci Ramlatu, saboda ba sa hayyacinsu, ba su san komai game da abin da ya faru ba. Har suka kammala, ya koma, duk baya hayyacinsa. Ramlatu ma ni da kaina na ɗauko ta na gasa ta sosai, sai da ta yi kwana 3 ta dawo hayyacinta. Daga nan muka dinga farin ciki, komai daidai. Sai kuma kwatsam bayan wani lokaci ta fara ciwo. Duk mamakin ciwonta muke yi. Sai muka bari akan ko don rashin sabo da sanin namiji ne shi ya sa haka. Har dai Allah ya yi ƙannenta 'yan biyu suka rasu. Aikin da muka yi da jimawa akan mutuwarsu sai lokacin ya yiwu, nan farin ciki ya kuma kama mu. Sai dai kuma inda gizo ke saƙar shi ne cikin da ya bayyana a jikin Ramlatu, ga samu ga rashi a wajenmu. Ita kuwa mafarin ƙaddarar rayuwanta kenan. Ganin ciki ya bayyana jikin Ramlatu, sai muka tattara muka tafi wajen boka. Ya faɗa mana mun riga da mun yi kuskuren da yake gudun dama mu aikata sa. Domin yayin saduwa da Ramlatu, abokin Ahmad ya yi bismillah. Kuma cikin ikon Allah an samu wannan cikin. An samu rabon da yake tsakaninsu. Sannan da ya koma gida, ya koma hayyacinsa, ya tsarkake jikinsa, wato wankan tsarki. Sannan Ramlatu ma, mu da kanmu, ni ce ma na mata wankan tsarkin. Tunda ya mance bai faɗa mana ba a wanka A sharaɗinsa. Don haka Allah ya ƙaddara an samu ƙaruwa. Kuma wannan cikin ko duniya za ta taru a kansa ba zai fice ba. Amma bai hana mu mu yi iyayenmu ba. Shi dai ba abin da zai iya yi. Sai dai kada mu manta da batun za mu faɗa da bakinmu. Kuma zan mutu, sannan 'yar Habiba komai na iya faruwa da ita a kowanne lokaci. Cikin tashin hankali muka baro boka, muka wuce wajen malam na zaure. Abinda boka ya faɗa mana, haka malam na zaure ya maimaita mana. Tashin hankalin da ba a saka masa rana. Domin labarin malam na zaure ya wuce na boka tashin hankali. Malam ya ƙara da faɗa mana. Na sani tun farko ya hane mu da matsawa lamarin Ramlatu. Amma tunda mun dage, to mu sani wannan cikin sai an haife sa ko za mu yi yaya. Sannan dole yanda na yi niyya tun farko sai na ƙarisa. Tunda na yi sanadin wannan rabon ya samu ba ta hanyar aure ba. To komai ya bar kan saiti, kuma sai abin da nake gudu ya faru. Dole Ramlatu za ta bar gidan sarautar, kuma tana ficewa kwanciyar hankali ya fice daga jikinmu. Daga ranar da ta haihu kuma babu ni babu lafiya. Sai ranar da ta sako ƙafanta ta dawo zan ji sauƙin jikina. Kuma a ranar zan rasa raina. Kuma mutuwan 'yan biyu babban masifa ce gare mu duka. Hatta mai martaba sai ya taɓa kasansa na daga abin da muka shuka. Sai dai zai mana taimako ɗaya, shine sai abin da muka yanke mai martaba zai yi. A iya yanzu kawai. Haka muka baro wajensa ba labari mai daɗi, muka dawo gida. Rana zafi inuwa ƙuna. Duniya ta fara juya mana baya tun ba a je ko'ina ba. Tun ba mu fara ba har tana neman ida mana. Tun ba mu ji daɗinta ba tana son ƙulle mana. Shi yasa ake cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, domin namu ta jima da ƙurewa. To dai sai kuma muka rungumi asibiti, domin mun dage cikin nan ba za ta haife shi ba, balle ya zamo mana masifa. Ni ce na bata maganin ɓarar da ciki na fiye da misali ma, wanda na tabbata ya fi ƙarfinta, za ta iya mutuwa ta hakan ma. Amma ba tausayi ba komai na yi hakan. Ta zo jini ya ɓalle mata. A taƙaice dai ta yi jinya sosai har da wankin ciki an mata, duk azabarsa. Bayan wata da jinyanta muka dawo gida. Yanzu kuma ba ma batun ta sadu da wani namijin. Dole barin gidan za ta yi ko ta yaya ne. Muna tsaka da haka kuma sai ga ciki masha Allah ya ƙara bayyana. Ashe ba inda ma ya je, domin ko ɓatan lissafi babu a cikinta. Wannan shi ake kira da zakaran da Allah ya nufa da cara. Ko ana ha maza ha mata sai ya yi. Ƙadangaren bakin tulu, baƙin cikin mai gona. Ciki ya dawo yanda yake, duk da abin da aka mata a asibiti. Don haka hankalinmu ya fi tashi yanzu. Nan muka kai ta da niyyan a sa mata ruwan naƙuda ta haife shi haka ba rai. Ko ana aka haife shi mu kashe shi ma, ko kuwa su mutu ita da abin cikin nata. Amma likitoci suka ƙi. Ni ce na koma ga mai martaba na faɗa masa, ita ta ƙi. Don haka ya sa ta zaɓa ko cikin ko mu. Da yake yana kan ƙullin mu, shi ma kan taimakon da malam ya mana. Sai kuwa ya yi abin da na faɗa. Ba daɗi ba ƙari. A ranar ya sallame ta ya kore ta. To tun da ta tafi kuwa, nutsuwarmu da kwanciyar hankalinmu ya bar jikinmu. Mai martaba shi ya fara ciwo. Ba jimawa ni ma na kwanta. Wanda muke da tabbaci duka na hakan na nufin Ramlatu ta haifi abin da ke cikinta. Cuta na yi sa har yau ina fama da shi, kuma na san mutuwa zan yi. Mai martaba kuwa ya ji sauƙi kamar yacce yake gashi a yanzu zaune. Sannan al'amarin Ramlatullah ma samsam babu daɗin ji, kamar yadda kuka ji labarin rasuwarta yanzu. Babu wani abin da bai faru ba. Duk wani abu da muka ƙulla ya dawo kanmu.
Abin da muka shuka mun girbe. Abu guda dai da na san babu hannunmu a ciki shine rayuwar da za ta yi idan har ta bar gida. Ɓacewanta da karuwanci da komai babu hannunmu, domin ba mu hango wannan ba. Lokacin ba ma wannan lissafin ma kwata-kwata. Mun yi don abin duniya da mulki, ƙarshe ga yanda muka ƙare. Ina wannan maganan ne saboda mutanen baya su hankalta, kuma kowa ya sani. Gobe na da saurin zuwa. Mu daina abu muna tuna iya yau ɗin kawai. Ci gaban labari. Gaba ɗaya jama'an falon idanuwan suna kan Mama Suwaiba. Kowa da abin da yake tunawa a ransa, kuma kowa da abin da yake saƙawa. Sannan idan ka kalli fuskokinsu, to da yawa ka san suna cikin al'ajabi da mamaki. Kamun kowa ya yi magana, General Sufyan shine ya fara haɗo kalmomin da suka rage a kwanyensa. Ba su fece ba ya ce, "Kuna nufin Fadima ‘'yata ce?" General yana mai kallon Mama Suwaiba, ba ko ƙiftawa ya ce, "Mama, don Allah ki amsa mini, ni ne baban Fadima? Kina nufin ki ce Fadima yarinya ta ce?" Mama Suwaiba ta buɗe baki da niyyar yin magana, sai harshen ta ya naɗe, ba daman cewa komai. Ya naɗe, ba ta iya yin komai. Ta girgiza kai, shi ma ya kame, ba daman motsawa. Jikinta kam daman ya daɗe da tashi aiki. Sai kawai da ido take kallon kowa tana hawaye. Ga ta da rai, amma ta sanƙare, ba daman yin ko da motsi ne. Adda Habiba ce ta fashe da kuka sosai ta ce, "Kai ne mahaifin Fadima, halak malak. Amma ku yafe mu da muka zama sanadin samuwanta ba ta aure ba. Banafsha da ta zama mutum butumi. Kai ba za ka ce ga inda take kallo ba, ko ga abin da take tunani ba." Tunda Mama Suwaiba ta gama labari, shikenan Banafsha ta fara sambatu. Tun tana faɗa a hankali iya wuyanta, har ya fito fili. Sautinsa ya karaɗe falon. Faɗi take ta maimaitawa. "Ta tabbata ba da aure aka haife ni ba. Ta tabbata ban da uba. ‘Yar karuwa, ‘yar shege. Ni ‘yar kamun Fatiha ce." Abinda Banafsha ke ta maimaitawa kenan. Hawaye na bin fuskarta. Duk wanda ya ji zancen Banafsha a falon, ba wanda bai tausaya mata ba. Domin mayar da maganan ta yi kaman bitan karatu. Mami kuka kawai take yi, ta rasa ma me za ta fara faɗa. Tabbas duk da ba da son su ba ne ba, amma sun ɗauki alhakin Banafsha. Ga ba a same ta ta hanya da ya dace ba, kuma ga rayuwar da ta je ta yi wanda ya zama ake kiranta da sunan 'yar karuwa. A hankali cikin muryar kuka ce, "Ki yafe mana Banafsha." Janar ya so yanayi da yake ciki. Farin ciki ne zai yi ko baƙin ciki, amma abu da ya sani shine yana mai godiya ga Allah. A fili ya ce, ya furta, "Alhamdulillah, ala kulli halin. Allah ya miki albarka Fadima. Allah ya shirya ki kuma." Alhaji Muktar da ke gefensa ya ce, "Amin ya hayyu ya ƙayyum." Ya faɗa. Sai dai shi samsam babu damuwan komai a zuciyansa, in dai akan ƙaddaran Mami da General ne. Abin da bai masa daɗi ba shine jin abubuwan da suka faru. Amma kuma wannan ma sai dai addu'an Allah ya yafe mu duka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma daman lokacinsu ne yayi. Allah ya yi musu rahama. A ɓangaren ACM kuwa, abubuwan da suka faru ne ba su masa daɗi ba kwata-kwata ma. Amma idan ba haka ba, shi bai ga wani abin kuka ko damuwa don an haife ka ba da aure ba. Ai ba laifinka ba ne ba. Allah ne ya so haka. Ya so hakan. Da mutum ke zaɓa wa kansa ƙaddara, ai da kowa mai kuɗi mai mulki da jin daɗi zai fito. Shi a wajensa hakan normal ne. Ko Mami da General bai ga laifinsu ba. Ko da a ce suna hayyacinsu ne, Ai soyayya ce. Sai aka samu tangarɗa, ciki ya shiga. Amma kuma ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.